Littafi Takari kashi na shida, Zainab Idris Makawa ta rubuto, yayin da ni kuwa ɗan Hamza na karanto muku shi. Ga mu a cikin littafin Takari kashi na shida. Wai kuma ba dan baya son Yagana ba fa, a'a, yana son ta, amma ya rasa dalilin da yasa a lokutan nan baya kula ta, bai san me dalili ba. A littafi da ya gabata, wato Takari kashi na shida, inda muka kwana kenan. A halin yanzu cikin kashi na biyar, cikin kashi na shidan za mu ci gaba da labarin. To wannan takaitacce kenan, don haka mu je zuwa cikin labarin tsundum don jin yadda za ta kasance. Amma kafin nan, ɗan uwa, ‘yar uwa, mu daure mu riƙe sallah akan lokacinta domin za ta sa mana haske akan fuskanmu, sannan wata rana ta taya mu kwanciyar kabari. Tunatarwa, nasiha, kyauta. A ci gaba da labarin namu, tun daga lokacin da aka yaye Ahmad, rikon shi ya koma hannun tsohuwa, wato kakan shi. Ita kuma mahaifiyar shi Yagana ta yi aure a ƙauyen su, ta auri malamin Arabiya mai karantar da yaran garin. Hankalinta kwance tun da Hajiya Mama ta lura da cewa Alhaji Lawal na yawan zuwa ƙauye ziyara tun wurin ƴan uwan shi. Hakan ya sa ta ta fara tunani, yanzu fa saboda ɗan shi yake yawan zuwa ƙauyen nan kuma yana kai masa abin arziki har ma da ƴan uwan shi. Su ɗin ma suna nan suna amfana da Alhaji Lawan jifa jifa. Ta mance da cewa uwar shi ma tana ƙauyen a zaune. Ai kuwa lokacin ta tada fitina, wai ita ce a ce ya dace ta riƙe Ahmad a hannunta, ba wai a kai shi ƙauye ba. Ana cikin hakan kullum cewa take yanzu shi wannan yaron a ƙauye zai tashi, ga ƴan uwan shi a birni, kada ya zo su fi shi wayewa. Tana wannan tunani haɗi da tausasa murya. Da wannan daɗin baki ta ciyo kan Alhaji Lawal wata rana bayan ya je ƙauye ya fito da zancen tafiya da Ahmad birni. Tsohuwa ta haushi da faɗa, ta ce babu mai raba ta da Ahmad tun da gurin macuciyar matarsa zai kai shi. Ko uwar yaron nan yaya ta ƙare da ita balle ƙaramin yaro haka. Haka ya koma ba tare da ya ɗauko shi ba. Tana ganin ya dawo ba yaro ta ƙara haukacewa, da gaske ba za ta ci nasarar ɗauko yaron nan ba wurin tsohuwa. Sai ta canza salon takunta, ta fara aika musu da abin arziki akai akai ana kai ma yaro. Kun san an ce shi haka abin bai bar kowa ba, mutane suka ɗauka ai ta canza halinta ne. Kwana biyu kawai ta ɗauki yaranta ta tura su ƙauye domin su yi hutu. Nan abinka da yaro nan fa suka saba da ƴan uwa, sabo ma sosai, domin kuwa in za su zo hutu mahaifinsu Alhaji Lawal yakan kai su, wani lokaci ya zo ya ɗauke su. Ahmad ya sa kuka cewar zai bi su, tsohuwa ta hana. Ƴan uwa suka saka baki kan cewa zai je a sa shi a makarantar boko. Da irin wannan aka tafi da shi birni. Da wannan dabaran Ahmad ya dawo birni da zama, amma da sharaɗin za a dinga zuwa hutu ƙauye. Tunda suka iso ta ga Ahmad sai kawai ji ta yi kamar an cire mata ƙaya. Nan fa ta ɗauke shi ta ajiye shi da yaranta, ƙaramin ɗanta Siraj, inda yana fitsari a kwance sai ta ce Ahmad ne ke yi, ta yi ta dukan shi azaba kala kala. Ƙarshe ma dai ɗakin uwar shi na da aka ajiye shi da shirgin kayansa aka mai da yaron nan. A nan yake kwana. Duk abin da Alhaji Lawal duk abin da ake bai sani ba, sai dai yakan lura da cewa yaron baya walwala sosai a cikin ƴan uwan shi. Ya ɗauka rashin sabo ne. Makarantar su Salis da Siraj nan da suke zuwa, da ke makaranta ne na masu hannu da shuni, can aka sa Ahmad. Daga ƙarshe sai da mama ta yi makirci da maƙarƙashiya aka mai da shi wani ƙaramin makaranta na kuɗi na kusa da su, inda ƴan uwan shi suka je karatu, shi ma can ya je karatu na secondary school FGC Mina, inda suka yi karatu suka ƙare. Yaran mama suna gaba da Ahmad, za su sa Alhaji Lawal ya kai su karatu ƙasar Turawa. A cewar mama sun za su fi karatu a can da sanin aiki. Bata san ta ɓata tarbiyyar yaranta ba ne, domin tun da suka je sai babban ya fara bin ƙungiyar mawaƙa suna waƙa da rawa a kulob. Mai dama daman shine Umar, na biyu kenan, na biyun ɗan mama. Yana ɗan karatu amma dai yana shan giya, yana neman mata. Shi kuma na uku wato Suraj, wasan ƙwallon ƙafa da wai wasan ƙwallon dawaki yake yi, babu ma zancen karatu. Mai dama daman ne Umar yake karatu, shi ma yana shan giya da bin mata. Lokacin da Ahmad ya gama karatu za a kai shi waje, ta ce ta yi shige ta yi fice, wai a bar shi a nan gida don kada su je su watse gida babu kowa. Da ƙyar Alhaji ya yarda da haka, sai kuma abokin shi, aminin shi kuma yayan mama, ya ba shi shawara ya tura shi Saudiya ya yi karatu a can. Ai kuwa mama ina wuta ta saka wannan a ciki.
Wayo yayanta ne ma ya yi magana a kai shi Saudiya kawai, baya buƙatar hakan, ta ya za a ce a fidda Ahmad waje? Tun daga lokacin suka samu matsala da yayan nan nata, saboda matar yayan ɗin na ta faɗa mai yadda Amina ta mai da Alhaji Lawal da ‘yan uwan shi. Ya mata nasiha ta ki bari. Kafin Ahmad ya wuce sai da ya zo garin Kano, ƙauyen mahaifin shi, don ya sallami tsohuwa da mahaifiyar shi. Babu wani sabo tsakanin Ahmad da mahaifiyar shi. Da ya je garin Kano ma baya yawan zuwa gurinta. Sai dai su yi ta zama a ɗaki, babu mai ma ɗan uwan shi magana. Da ya gaji ne ya mata sallama ya wuce. Dama yanzu tsakanin ɗa da mahaifi, yaranta mata uku ne bayan shi a gidan malam, da su yake ɗan hira har ma ya fahimci halin da suke ciki. Da zai wuce, abin da mahaifin shi ya bashi ya gana ta ji ba daɗi a ranta. A dole ta fidda kunya ta yi wa mijinta malam magana akan a taimakawa Ahmad da addu'a. Wani rubutu ya bashi, shi kuma na filfili ya ringa rubuta mai, ya ce ya rinka yin su a koyaushe. Ahmad yana nan kuwa yana shekaran farko a karatu aka ba wa Alhaji Lawal zannan Borno. A lokacin da ya je aikin gwamnati ya kama sana'o'i sosai. Na san cewa mutuwa na jira na a kowane lokaci. Wannan dalili yasa nake tanadin guziri, guziri na ƙwarai domin shirin gamuwa da Ubangiji na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Wannan takaitacce kenan a cikin littafin Takari kashi na 6. A ɗaya ɓangare kuwa, a can garin Saudiya, ina zaune a bakin masaukinmu sai ga Hajiya Laila. Da murna na tashi na tarbe ta, saboda ta koma kamar ‘yar uwa kuma uwa a gare mu. Muna ganin su mu kamar su ne ‘yan uwan da muke da su a can. A harshen Larabci take mini magana, tana tambaya ta ina Hajiya take. Cikin rashin damuwar amsan da zan bata na ce sun fita da Alhaji Ali ɗan Takari. Sai da na ga ta fiddo da ido waje ta ce, "Wato mai sharwali bata rabu da wannan macucin ba ko? Duk nasihan da na yi mata bata ji ba kenan ko? Macutan mutane ne." Amma ta ƙi. Ba magana ta ba ce. Don haka na tashi na je na buɗe firij na ɗauko mata lemu. Lemu mai sanyi na kawo mata da ɗan abin taɓawa na ajiye mata. Ta kama sa mini albarka tare da yabawa da halinmu na haƙuri da Hajiya. Ba a daɗe ba hajiyanmu ta dawo ita da Ali ɗan Takari, inda ya sauke ta a mota, suna dariya kamar wasu matasan zamani. Labulen wundon falonmu ta nan muke hangen su. Tsaki Hajiya Laila ta ja, sai da na waigo na dube ta ta ce, "Kayya, Allah wadaran naka ya lalace." Fita waje na karɓo ma Hajiya handbag ɗinta. "A'a, Laila, ke ce yau a gidan? Lale marhabin da ke." Tana kwaɓe kayan jikinta, sai da ta cire sannan ta samu wurin mazauni na saman ɗin. Atamfa ne 'yar Najeriya a jikinta, ita ma ruwan lemo ne na kawo mata. Ta ce, "Bar shi kawai Fadima, a ƙoshe nake sosai." Hajiya Laila ta ƙara shan lemunta tukunna ta fara gaisawa na yaushe rabo, kusan wata 3 kenan dama rabonmu da ita. Fita na yi waje dan na ƙarisa aikin da ke gabana. Ina jin dai maganar su yanzu. Mai sharwali, duk nasihar da nake miki, ki rabu da Ali Takari, baki ɗauke shi ba ashe. Wallahi ina jiye miki abin da zai je dawo nan gaba. Ali Takari ba mutumin kirki ba ne. Haka ya yaudari wata aminiyar ƙawata. Haba haba, haka dai kawai kike gani, amma ai ba zan yarda hakan ta faru da ni ba. Kawai dai wani business ne ya haɗa mu. Tunda Hajiya Laila ta fuskanci hajiyar mu ba ta son maganar, sai ta ce, "Allah ya sauwaƙe, na zo in faɗa miki an samu wurin aikin da yaran nan za su fara. Ba wai wani dogo ba ne kafin lokaci yayi. Akwai aikin girke-girke, akwai goge-goge, akwai na bawa fulawa ruwa. Kin ga sai ki san yadda za ki raba su, don ke ce ke zama da su, kin san inda ya dace kowa ta je." Godiya hajiyan mu ta mata sosai, inda ta nuna mata jin daɗinta da taimakon da Laila ta mata. Ta ce za ta dawo bayan kwana 2 ta kai kowa wurin aikinta. Ranar Litinin da safe ƙarfe 9 Hajiya Laila ta zo. Rukayya za ta dinga girki a gidan wasu Larabawa, Yumma za ta dinga goge-gogen wani gidan masu kuɗi, sai su kai na da za ta dinga kula da yaran wata mata. Mari za ta aiki a wani restaurant ne, ni ce dai ban samu wuri ba tukunna. An kai ko kowa gidan shi ya fara aiki sosai, domin babu wasa a harkar bauta, harkan bauta ne kawai, harkan bauta ne tsantsarta ake yi.
Wani wai biɗan kuɗi a wahalce za a wuni wahal ba kaɗan ba, a haka za a kwana a wahala ba hutu ko kaɗan. Bayan sati 3 aka samo min gidan wani aiki da zan riƙa. Zan dinga zuwa ina ba wa fulawa ruwa sau biyu ne a ini, sai kuma na watsa wa tsuntsayen da ke kiwo abinci time to time. Na ji daɗin wannan aiki sosai, duk da ba wani aiki ne mai yawa ba, amma akwai albashi mai yawa sosai. Ba ni kaɗai ce mai aiki a gidan ba, akwai maza biyu da wata dattijuwar mata. Ana ba mu abinci sosai, haka muke komai kamar irinmu na gida Najeriya. Don haka ne nake tsayuwa na ci abinci na na ƙoshi, domin ko duk daɗewan da zan yi ba wani damuwa. Duk daɗewan da na yi a Saudiya ban saba da cin abincinsu ba. Warin tafarnuwa da sauran kayan haɗinsu yakan dame ni lokaci zuwa lokaci, saboda haka na fi son shinkafa kaza kawai. Tunda na fara aiki a wannan gida ban taɓa zagayawa ko ina ba, inda aka ajiye ni a nan nake zama na yi ayyukana har ma da maraice, sai lokacin tafiya ta in tafi. Tsuntsaye ne masu tsada ake kiwo a gidan, wani gefe har da dawakai da raƙuma su ma ana kiwon su a gida. Aikinmu ne kawai mu ba da ruwa, ni da wani haka muke magana. Magana bai taɓa haɗa ni da kowa ba kai a wannan wurin. Abin da na lura da shi shine masu gidan ba su da mutunci. Kawai dai motoci ne a fake a wuraren harabar ɗin, amma fa a kullum gidan ƙwal yake yana ta ƙyalli kamar akwai mutum a cikin shi, sai dai babu kowa. Duk da sammakon da nake bugawa zuwa gun aiki, akwai dai bambanci sosai. Abin da na lura da shi shine yau dai da na zo aiki na ga fulawa an ba su ruwa suna ta ɗiga ɗis ɗis ɗis. Na wuce wurin tsuntsaye don ba su abinci, wadda gayi nan birjik a buhu-buhu. Can ne na tarar da tsuntsayen na hira, alamar a ƙoshe suke, kun san tsuntsu da tsaba. Na sake watsa musu, na ga kamar dai za su ci, nan suka taɓa kaɗan suka bar gurin. Jikina ya yi sanyi, na ɗauka an kore ni daga aiki ne saboda gazawa na, sai kawai ganin sai na ga a gaban hajiyarmu tana duka na. Haniniyar dawakai da aka fito da su ne ya dawo da ni hankalina. Duk dawakan da aka fito da su waje suna ta harbin iska. Daga inda nake tsaye ina iya hango gungun wasu Larabawa da suka kewaye dawakan ana yaba su. Mai kula da su ne yake hidimar su, ya je ya je ya dawo. Gashi ba ruwan kowa da wani daga cikinmu, kowa aikin gaban shi yake. Sai dabara ya faɗo mini na je gurin dattijuwan nan mai abinci na tambaye ta ko me ke faruwa. Kicin na nufa wurinta, tana tsaye tana motsa abinci. Na mata sallama cike da tsoro ta yago ta ce cikin sauri, "Me kike so? Me ya kawo ki nan kuma?" Ta jero min tambayoyin lokaci guda, ta haɗa hannunta biyu wuri guda ta ce, da Allah na koma bakin aiki na, kada na ja mata matsala. Ban zo wurinta ba da masu gidan ba suna, sai yau da na ga suna nan. Har ture ni take yi domin na bar mata guri. Gwiwa babu ƙarfi na bar gurin, na koma shashin da nake aiki na. Bayan mun gama cin abinci ne kawai na ga an ba mu oda mu tafi gida, aikin yau ya ƙare. A hanya kuwa inda zan jira mota ne na ga ana ta wucewa da dawakai da raƙuma a cikin motoci, wasu kuma a ƙasa suke tafiya da su. A motar da na tare ne na ji wai yau za a yi wasan dawakai da raƙuma har ma da giwaye. Kowane fanni da nasu daban-daban. Al'adar Larabawa ne ashe duk shekara suna wannan wasa na tseren dabbobi. Maimakon ma na tafi gida na wuce wurin bara, ina gefe ina bara, na ga wata Balarabiya tana yi ma wani mutum tsame. Allah dai ya kai idona na gani, na je kusa da ita na mata magana, in maganar ta bari ko yanzun nan sa a sare mata hannu a gurin. Ta so ta ɗan turza, sai kawai na nuna mata wadda ta yi wa tsame a aljihu yanzu ya kama ta a gurin. Aka yi min godiya sosai. Ta yi min godiya kai na rashin tona mata asiri da ban yi ba. Hankalina na ga kallon wasu dawakai, wasu mutane da suka yo ado dawakai masu matuƙar kyau. Kamar cikin hakan ne ana bagaya ne inda suke ta ƙarisowa, haka abubuwa suka kasance. Ina ta jin bayanai dai ban waiga ba, amma ƙamshin turaren shi da na ji ne yasa na gane waye.
Cikin rashin waigawa ne domin in dube shi na ce, "La la la la, ba na fata in kai ga hakan, ita ma wani nake mata ai." Lokacin da na waiga kawai na ga ya bar gurin kamar walƙiya. Na san cewa rabon wani ba zai zama na wani ba, haka zalika rabon wani ba zai samu wani ba, saboda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙaddara idan abu rabonka ne to zai same ka, idan ba rabonka ba ne ba zai same ka ba. Shi yasa koyaushe hankalina a kwance yake, sai dai ina tunanin nima me zan yi nuna godiyata ga Allah. Wannan kenan. Bayan na dawo gida da murna da 'yan canjin kuɗin da na samo a wurin baran da na yi, hajiyanmu na iske ta tare da wasu mutane, ana riƙe ta tana wani hauka kamar sabuwar mahaukaciya. Hankalina ya tashi sosai duk da ban fahimci halin da ake ciki ba. Hankalina ya tashi sosai duk da dai ban fahimci halin da suke ciki ba, amma na ji hajiyarmu tana faɗin, "Ali Takari, ni zaka cuta har cikin gidana?" A zuciyata na ce, to fa, yau kuma me ya haɗa Hajiya da Ali Takarinta? Hankalina ya yi mugun tashi saboda yadda Hajiya ke kuka kamar ƙaramar yarinya. Dabara ne ya faɗo min a zuciyata saboda ni kaɗai ce a gida. ‘Yan uwana suna gurin aikin su, sa'a ni ma na ce aka dawo yau da wuri. Wayan Hajiya Laila na kira, na ci sa'a dai tana cikin garin Makka. A ranar sun shigo domin yin walima don abin ba hutu. A gurguje na mata bayanin hajiyarmu na lafiya. Hajiyarmu fa ba lafiya kuma ban san me ya faru da ita ba. Na ɓoye mata abin da na ji saboda maganar ranar da na ji suna yi kan Ali Takari, don haka kada ta ƙi zuwa. Kusan awa 1.5 sai ga ta, lokacin ma 'yan uwana sun fara dawowa daga gurin aikinsu. Wai kusan wahalan da muke yi a kullum a ɓoye muke yi gudun kada a kama mu. A wahalce mutum zai tafi kuma a wahalce zai dawo, hakan ma muna ɓuya. Hajiya Laila na isowa na ji Hajiya ta ƙara rushewa da sabon kuka, wi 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 wi, tana faɗin, "Ali ya cuce ni, Ali ya cuce ni, shi da ya cuce ni, Zinaru, shi da Zinaru sun ci amana ta wallahi. Duk abin da na tara sun wawashe ni, wai za mu yi business daga nan zuwa Dubai da Najeriya. Ashe cuta ta zai yi, gashi yanzu ya gudu min da komai, hatta albashin yaran nan da kika karɓo min yana gurin shi da su ya wuce, saboda rashin tausayi bai bar mu da komai ba." Ihu muka shiga kurmawa mu ma saboda yaudaran ya yi yawa sosai. Zinaru ta ci nata, yanzu kuma Ali ɗan Takari ya ci nashi. Takari, Takari, in ji Hajiya Laila. Ai in baka iya duniya ba, to ka zo wurin 'yan Takari za ka iya duniya, saboda duk wanda kika ga ya bar ƙasan shi na haihuwa ya tafi neman kuɗi, to ta kowace hanya zai iya biɗan kuɗi domin kuwa kar ya koma gida babu komai. Wannan kaɗan kenan daga halin 'yan Takari. To wannan takaitacce kenan, Takari fa kenan. Daga ƙarshe dai ta samu ta ciyo kan hajiyarmu, ta lafa da kukanta, ta ce za ta yi ƙaran shiga shugabanninsu idan yana ganin ya ci bulus to ƙarya ne, a wannan karo sai dai ya bar ƙasar Saudiyya. Daga wannan lokaci muka ɗan samu kanmu cikin mawuyacin hali, ba mu da komai na amfani. Ali ya wawashe mu kaf, ya yi tafiyar shi abin shi. Idan mutum ya je gurin aiki, ɗan abincin da ya ci sai dai mu rago wa Hajiya mu kawo mata ita ma ta ci. Yanzu babu, gashi ba lokacin azumi ba ne ko aikin hajji balle mu samu aikin yi. Da taimakon Hajiya Laila mutumiyar kirki muka ɗan samu abincin da muka aje a gida muna maneji da shi. Tun wannan lokaci hajiyar mu ta ɗan fara ciwo kaɗan kaɗan, gashi ba ta da kuɗin zuwa asibiti a auna ta. Sannu sannu ciwo ya ci ƙarfin jikinta, sai gashi ta kai ga wasu daga cikinmu yanzu ba su tsoron Hajiya sam, sai abin da suka ga dama suke yi. Tunda na ga ciwo yana batun kada Hajiya ta kai ga kwance, ba tare da sanin Anti Rukayya ba, na ɗebi kuɗinmu da muke tarawa na kai Hajiya asibiti, aka auna ta, aka ce tana da hawan jini mai mugun yawa ma. Na siyo mata magani da abincin da ya dace muka dawo gida. Inin wannan ranar ban je gun aiki na ba, ina hidima da Hajiya. Duk abin da nake mata ido take bi na da shi saboda ba ta da bakin magana. Ganin hawaye masu zafi na fita daga idonta ne yasa na fahimci halin da take ciki. Washe gari da na je gun aiki na, na iske ashe masu gidan suna gari tun jiya. Wai an ce idan na zo in karɓi sauran kuɗin ranakun inda na yi aiki na wuce. Wani falo ne aka ce min na shiga, na je na je. Ina jefa ƙafana, wani sanyi da ƙamshi kamar kamfanin gidan turaren Alrahab na shiga. Sanyin AC da kuma tibin banko da suke ta aiki ne a falo.
Duk yadda zan yi bayanin falon nan, ba zan iya faɗi ba abin da ke ciki. A zaune ne yake a bakin ƙofar bayan, amma kanshi na doke a laptop kai da yake gaban shi. Daga gani hankalin shi a kwance yake, yana browsing ne. Duk ƙaran tibin nan da ake ana ta wasan tseren raƙuma ne, sai ihu ke tashi. Ni ma na shigo, hankali na na ga TV. Kallon wani ɗan yalolin Balarabe ne wadda yake ƙoƙarin wuce saura a saman raƙumin shi. Ai ko ban san lokacin da na kama tafa hannuna ba, ina faɗin, "Yi sauri, yi sauri, yi sauri." Da sauri ya ɗago tare da miƙewa tsaye. Lokacin da ido ya zaro idonsa waje ya nuna ne. A lokacin ne na fara ƙoƙarin ƙara tafa hannuna saboda murnan star ɗina zai ci. Hannun da ban tafa ba kenan saboda ganin da na Ahmad yana tsaye a gabana, wadda a yanzu duk inda na gan shi zan iya shaida shi. Na ja da baya a hankali hankali har na kusa kaiwa ƙarshen falon. Tsawa ya yi mini tare da cewa me ya kawo ni gidan shi? Gidan shi, na nuna gidan da yatsa, na ce, "La la la la, ai nan gidan da nake aiki ne." Almustapha, Almustapha! Da sauri ya shigo falon mai kama da fadar wata masarauta. Ni Ahmad ya nuna mai da hannu sunan Almustapha, yana tambayar shi me ya kawo ni gidan shi har aka bani fas na shigo masa falo. Ya ce mai, ai ni ce wacce nake kula da tsuntsayen gidan nan, ban zo aiki jiya ba ne. Ya nuna ne ya ce ita wannan ɗin. Hannu ya nuna alamar na bar falon ɗin. Gudu gudu na fice daga falo sumui sumui da ni. Ina zaune zaman jiran abin kuɗi na na wuce, na ga Ahmad ya fito cikin shigan matasan Larabawan zamani. Shi kam dai yana nan inda ya zo ya wuce ta gabana ba tare da ya kalli inda nake ba. Wurin harabar ajiye motoci ya nufa, wata mai kama da kifi. Kusan koyaushe in na zo gidan ina kallonta a motocin saboda tana burge ni. Kamar walƙiya ya harba motar ya bar harabar gidan. Na bi shi da ido ina faɗi a zuciyata, dama dama ni ce a wannan motar. Na ji an ce min in tashi in ci gaba da aikina, an fasa sallama ta. Wannan takaitacce kenan cikin littafin Takari. Hakika duk wanda bai ji tsoron Allah ba, to tabbas zai ji tsoron abin da Allah ya halitta. Ya Ubangiji Allah, ka sa mana tsoronka a zukatanmu, ka ba mu ikon bauta maka da tsarkakakkiyar zuciya. Godiya ga dukkan masoyana, Allah ya bar mu tare cikin mutunci da aminci da ƙaunar juna. Takari kenan, kashi na shida. A ɗaya gefen guda kuwa, a can gida nishi take yi guda-guda tana kwance a yayin da kowanmu ke saurin fita zuwa wurin aikin shi. Na shirya zan fita, na tuna da cewa Hajiya bata karya ba tun jiya, ina ganin ma bata ci komai ba. Na kwaɓe rolling ɗin da na yi na kaina, na cire kayan da na sa, na zauna. Daga ni sai wani ɗan wandon jeans sky sky color ne da riga mai ɗan hannu iya gwiwar hannu. Wanka ne kawai na gama komai, na gyara gurin kwanciyarta da na dafa mata abinci mara nauyi. Ni da nake fita 6, sai gani yau har kusan 10 na safe. Lokacin da na iso na samu an min duk aiki na. Almustapha ya ce me yasa yanzu nake makara ne? Na faɗa mai ummi na ce ba ta da lafiya, ina kula da ita kafin na zo, amma zan gyara. Tunda na ga cewa zan samu matsala wurin aiki na, nake tashi da wuri tun ƙarfe 4 na yi ma Hajiya duk abin da ya dace na mata saboda gudun makara. Tun daga lokacin ban ƙara ganin Ahmad ba. Ko da yake ma ko ta zo ba sa ba ko ya zo ba sani za mu yi ba, tunda ina can gurin abokanan hira na, wato tsuntsaye. Ini nake ina watsa musu abinci. A yau dai kan da na dawo na samu Ruƙayya ta dawo, take faɗa mini cewa gidan da take aiki sun dawo daga tafiyar da suka yi. Nan muka haɗu tare da ita muka gyara Hajiya, inda na fito da ita ƙofar gida muka ɗan ta ƙara warwarewa. Da alamar ta ji daɗin hakan, don yau har da hira muka yi da ita. A wajen da ya matsala guda ɗaya take min complain, ƙafarta da take zina mata nauyi sosai. Tun daga ranar nake yawatawa da ita a cikin unguwarmu, duk da yake a saman dutse muke. Ƙofar kicin ɗinsu yake kallo daga bakin ƙofar shiga falonsu. Duk wani motsi da take kan idon shi yana kanta. Wannan abin ne ya fara isanta a gaskiya, in ba dan aikin nan ya zame mata kamar dole ba da ta bar musu gida. Duk lokacin da mai gidan nan yake gida, matsalar da take fuskanta kenan. Idan suka haɗa ido wani lokaci har lasan leɓɓan shi yake kamar maye. A zuciyarta ta ce, ka ɓoye matarka, ko guda baya ganinta.
Ni kuma ka hana ni sakar da wani mugun kallo. Cikin dare suna kwance da matar shi ta ce mishi, mai gida, na san duk halin da kake ciki da 'yar aikin mu. Wannan ba wani abu ba ne, baka da matsala, zan kawo maka ita gida har gidan nan sai ta dawo, nan kawo maka ita. Ni na san ku kun fi sha'awan 'yan mata fiye da mu matanku, kar ka damu, zan kawo maka ita. Tun daga wannan ranar matan ta fara rarrashin anti na Ruƙayya, tana wani haba-haba da ita. Abinci lafiyayye take bata tana ci, sai kuma sutura masu kyau da take kawo mata. Daga ranar ne aka saya mata waya, inda daga baki ɗaya abubuwa dai kaya masu kyau antina ta fara shiga. Abin na damuna saboda tana yawan tsorata da mugun kallon da mai gidan ke mata. Yana shafa gemun shi da limshe ido. Tun daga ranar da ta dawo gida cikin damuwa, ta zo falo ta jefo min ledar kayan da aka saya mata. Tana ƙoƙarin cire 'yar baƙar rigar da muke sakawa a sama, don wannan ko kowa ya san al'adar Larabawa ne, bayan sun gama kwalliyan ciki dole ne akwai baƙar riga da hijab. Ko gele ne zaka ga za a rufe fuska da shi, takalmi ko kuma menene flat cover dai. To, mu ma dai ta kare a haka tamu shigar take kasancewa. A lokacin umra da aikin hajji wasu sukan yi diresin na ƙasar su ne. Ledar na bi da kallo ina faɗin, menene a cikin wannan ledar, yar uwa? Na kai duba na gare ta domin jin amsan da za ta faɗa mini. A haka dai dogayen riguna ne da kayan su underwears da sauransu a ciki kala huɗu. Daga ina haka? Uwar ɗakina ne, wato matar Abdallah Hamza ta bani. Na ƙara kalla na juya su, na ce, kaya ne masu kyau fa, sun yi kyau. Halade sun samu wani alheri ne haka. Ta waigo ta dube ni daidai lokacin da ta cire kayan kanta. Ajiyar zuciya ta yi ta ce, amsan me zan baki da abubuwan ɗin? Ba za ki fahimce ni ba. Kawai ta wuce ɗakin Hajiya domin ta gaida ta. Tun ta nuna wa Hajiya kayan ta bata a kayan da aka bata ka inda ta dan abin da za ta yi da abubuwan da ta zo mata da shi. Ɗaki na shigo na zauna gefen gadon Hajiya, na ce mata, ya kamata fa ki fara fita haka ko da harami ne, domin ki ɗan dinga zuwa kina ɗawafi, zai fi miki wannan zaman gidan a kullum. Zama wuri guda zai ƙara miki baƙin ciki ne a rayuwarki, dan babu ranar da wannan damuwar za ta barki in har kina tuna ta. Ruƙayya ta ce, ai na faɗa mata tun ba yau ba, saboda na ga ta ɗan ji sauƙin jikin nan nata. Hajiya ta gyara zamanta ta ce, insha Allahu zan gwada zuwa, kuma na gode sosai da kulawar da kuke bani. A yadda na dinga cutar da ku amma ba ku guje ni ba, sai ƙara shiga jikina da kuka yi, sai gashi su kai na da mari sun fi ƙarfina domin gani suke ban da komai yanzu. Ta yi maganar ta tana share ƙwalla. Dama tun da bata da lafiya na dawo ɗakin ta na da kwana saboda dare. An ƙara min yawan aikin da nake yi a gida yanzu saboda mai kula da goge-goge bai da lafiya. Kwana 2 baya zuwa. Ban ce komai ba. Tun da safe nake zuwa na yi aiki na, kafin wani lokaci na gama komai. Falon ya koma sai ƙyalli yake. Gyaran mace da namiji ba ɗaya ba ne, don komai na falon nan sai na mishi tatas. Lokacin da Ahmad ya zo daga Riyadh inda ya fi zama, ya yi mamaki domin ya ga canji a falo. Mustapha ya masa bayani cewa wannan yarinya mai ba wa fulawa ruwa take gyara saboda mai kula da gurin ɗin bashi da lafiya. Shiru yayi a zuciyar shi yana nazarin rayuwa irin na Fadima da ƙwazo, yarinya ƙarama amma a ce duk abin da za a samu kuɗi a kansa za ta iya. Yana son jin labarin rayuwarta da kuma sunanta da inda ta fito, saboda tsoron lamarin ta yake bashi a ce duk inda ya je sai ya ganta. Almustapha ya dawo da shi daga wannan tunani da yake faɗa mai, ka yi haƙuri, ni ma na san ba za ta iya ba, dan dai kawai kada a bar gurin haka ne yasa na ce ta dinga taimakawa, amma daga yau. Hannu ya ɗaga mai alamar ya dakata, ya ce, wurin nan ya yi kyau fiye da da, kuma ko da mutum uku aka ce su yi wannan aiki ai za su wahala mamaki, balle kuma yarinya yar fiticiya. Ina gurin fulawan nan ina ba su ruwa ya fito cikin wani baƙin jallabiya mai laushi yana shining, kamshin turare yake na Almadinar Nur. Jin kamshin ne yasa na san cewa shi ne ya fito. Waya yake a zahiri amma ni yake kallo, a zuciyar shi yana faɗin, wannan yarinya ba ta gajiya da aiki ne. Sai da ya gama wayar shi a tsaye, Almustapha ya kira ya nuna mishi shi ne, ya ce, aiki nawa nake a gidan nan? Ya faɗa masa duka. Ya nisa ya ce, haba Almustapha, aikin nan ya yi wa mutum yawa, ka tausaya mata mana.
Ya ɗan sosa kai ya ce, "Za a gyara insha Allah. Duk abin da suke faɗi ina jin su, ban wai ga na kalli inda suke ba don ma kada in gaishe shi." Wannan kenan, wanda kuma duka duka shi ma ina sa ran da yana zo ƙarshen na shidan kenan. Shi kenan, duka duka dai nan zan dakata na shidan ma, mu je zuwa na gaba. Ba tare suke ba, ba da jimawa ba dai zai zo.